Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ƙanwar Matata, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tun iyayen yara suna jin haushinta suna kawo ƙararta gurin Inna. Inna tana ba su haƙuri har dai suka ga rikicin Ada ba na ƙarewa ba ne. Sai mafi yawa daga ciki suka sallama duk hukuncin da ta faɗa ba mai tanka mata, tunda ba dukan a zo a gani take yi wa yaran ba. Babban abin da ya fi kashe wa iyayen jiki ma shi ne yadda suka ga ta saye zuciyoyin yaran nasu. Don wasu daina faɗin bugun suka yi sai alheri. Da yawa tana samun albarkar mutane, don wasu cewa suke Ada 'yar aljanna. Wai tsaftarta ba mai yi sai ɗan aljanna. Wasu kuwa cewa suke iya yinta ne ya yi yawa, kasancewar iyayenta na asali ba a ƙauyen Duma suke rayuwa ba. Suna rayuwa ne cikin wata ƙaramar hukuma mai girma sosai wacce ake kira da Gimba. Ko kuma a ce don ta ga tana karatu a birni. Kun san mutane da iya saita harshe. Juyawa ta yi ta fara tafiya, sai kuma ta juyo tana kallon mutumin da ke binta, wanda duk abin da take yi tuntuni ita yake bi da kallo. Wani irin kallo ta masa, ta ɗaga gira irin na ya dai, sannan a daƙile ta ce, wai bi na kake ne? Mutum ko aljan to? Murmushi ya yi ya ce, ba ke nake bi ba, hanya nake bi. To ai ga hanyar nan, je ka. Ta nuna masa hanyar da hannun damarta kafin ta kauce a kai tana masa wannan kallon nata na tantancewa. Murmushi ya sake yi ya wuce ta yana tafiya ba tare da ya san inda zai nufa ba. Bayansa ta bi da kallo tana taɓe baki sai da ta ga ya yi ɗan nisa daga inda take. Har yaran da suka ɗebo kayanta suka zo suka wuce ta, sannan ta fara tafiya ita ma tana 419 Candy, nasararmu mun yi zarra wa saura. Shi kuwa mai bin bayanta da ya fahimci 'yar masifa ce yarinyar, sai ya yi wayo ya tsaya tare da amsa waya kamar mai wayar gaske. Don ya guje wa tuhumarta sai da ta wuce shi kafin ya dinga binta cikin hikima a baya. Bakin rijiyar nan ta zo ta wuce, tana ganin su Luba ta ce cikin ɗaga murya, "Hai ‘yan matan Duma, yaya kuke, ya fama?" Baki suka haɗa gurin cewa, a'a, oyoyo Ada ‘yan makaranta. Bokoko, mutanen birni ‘yan gayu. Yadda ƙafafunsu suka yi futu-futu ta kalla ta ce, ‘Yan daga-daga dai, na gaishe ku, bari in wuce, sai mun fito. A fito lafiya, cewar Luba, yayin da Karima ta ce, sai mun zo shan labaran makaranta. Sai da ta sake musu kallon sama da ƙasa cikin nazari sannan ta yi murmushi ta ce, ai kuwa kuna buƙatar sa, sai na ji ku. Karkaɗe jikin rigarta ta yi duk da babu abin da ya ɓata shi sannan ta wuce su. Su kuwa suka yi dariyar ƙauyanci, Karima ta ce, Allah mai mutunta ni. Luba ta amsa da cewa wai jaɓa ta ga bakin mijinta. Ɗaukar ruwansu suka yi yayin da wasu suka maye gurbinsu a gurin suka tafi suna zanta lamarin Adar Inna. Tana shiga gida ta ajiye jakar kayanta da ke hannunta ta ruga da gudu gurin innarta tana cewa, oyoyo innata. Inna da take bakace hatsi ajiye faifan bakacen ta yi ta buɗe hannunta da sauri tana cewa, oyoyo oyoyo Adar Inna. Ƙyalƙyala dariya take yi bayan ta faɗa jikin Inna ta rungumo ta, Inna kuwa baki buɗe take dudduba jikin Ada. Tana cewa, masha Allah, wato shi kenan Adar Inna ta gama karatunta sai aure. Kunya ce ta kama Ada ta rufe fuskarta da jikin Inna tana cewa, Inna, ba zan yi aure ba sai na zama babbar likitar mata. ‘Yar dariya Inna ta yi ta ce, ai fa to Allah ya nuna min wannan ranar da zan ga Adata a matsayin babbar likita. Amma fa kin san dole sai kin yi au. Sallamar yara suka ji yayin da suka shigo gidan da yawansu, kusan ma yaran da suka kawo kayan Ada ne. Kaɗan ne ba sa ciki, sai cin gyaɗar da Inna ta raba musu suke yi. Inna, wai ana sallama da ke a waje, cewar Habu. Kallon su Inna take ta ce, ni dai Habu sai ka ce wata ‘yan mata. Duk yaran suka yi dariya har da Ada, sannan Ada ta ce, ku, wai wane ne haka yake neman innata? Baƙo ne, mu ma ba mu san shi ba. Ba tare kuka zo ba Ada? Habu ya ba ta amsa, ta waro idanu ta ce, ni da wa na zo? Ni kaɗai na dawo gida. To kun ga, ku bar maganar. Ai ga maciji ba ja. Je ka ce masa ya shigo cikin gida. Yaushe kuma za a bar baƙo a waje?
Juyawa yaran suka yi suna cewa to Inna, yayin da Inna ta tashi hannunta cikin na Adarta. Ta ce mata ta shiga ɗaki tana zuwa. Ita kuma Ada ta tsaya tana taya ta tattara hatsinta suka kai madafi suka adana. Suna fitowa kenan baƙo ya yi sallama. Yayin da Ada take cewa, Inna, wai ina Baffa da matarshi suka je? Bata ba ta amsa ba sai amsa sallamar baƙon da ta yi tana fara'a. Amma ga yanayin fuskarta ya nuna bata san shi ba. Sannu da zuwa take ta masa tana ta fara'a, sannan ta masa jagora zuwa ɗakinta. Shi kuwa ba abin da yake yi sai satar kallon Ada yana murmushi saboda yadda take ta masa wani irin kallo na ashe nan ka nufo. Sai dai ita ko sannu da zuwan bata yi masa ba, gaisuwa suka yi a mutunce. Tare da tambayarsa gida da iyalai duk da bata san daga inda ya fito ba. Ta je ta kawo masa ruwa da abinci, ita ko Ada ɗakin matar kawunta ta je ta buɗe ta shiga. Ganin ɗakin a hargitse ya sa ta ja tsaki ta ce, kai, ke dai Talatu ba ki yi sa'ar zuwa duniya ba. Mata sai rashin kintsi, dubi ɗakin matar aure, oh Adar Inna. Baffanki yana ganin jagwal, yana ganin jagwal. Ba ta zauna ba sai da ta tattara kayan kan gadon da na kujera ta ninninke su, ta cire zanin gadon ta kaɗe ta mayar. Ta gyara shimfiɗar tas ta karkaɗe kujerun, sannan ta ɗau tsintsiya ta share ɗakin. Ta ɗebo ruwa a ƙaramin bokiti ta goge ledar ɗakin tsaf. Ta watsar da ruwan tare da matse tsumman ta shanya ta dawo ɗakin ta hau kujera ta kwanta. Tare da sauke ajiyar zuciya ta ce fresh air. Tana wani lumshe idanu bacci ne ya fara ɗaukar ta kafin wani lokaci ta kauce. Bawan Allah ka yi haƙuri. Idanun babu fa. Wallahi ban gane ka ba, daga ina ne? Dariya ya yi sannan yadda innar ta marairaice sannan ya fara magana, Inna, ba za ki gane ni ba don ni ma ban taɓa zuwa garin nan ba. Yaron shagon Alhaji Adamu ne, shi ya turo ni gurinki. Wangale baki ta yi ta ce au, daga gurin Adamu kake? Ayya sannu, sannu ka ji? Ya su Adamun da iyalan shi? I to, alhamdulillahi Inna. Amma Alhajin ne bai da lafiya ya ce in zo in sanar da ke don wai ya ce miki da zai zo yau ko? Cikin damuwa Inna ta ce i, ya ce min zai zo a ranar da Ada za su dawo daga makaranta. Da sauran ‘yan uwanta su taya ta murna, ta gan su don sun daɗe ba su ga juna ba. Ayya Adamu. Me ya same shi? Shiru ya yi sannan ya ce to ciwon kai ne dai ya masa tsanani. Yanzun haka ma yana kwance a asibiti. Subhanallahi, asha asha. Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Tunda mu da Adar lafiya muke, gobe sai mu je dubo shi ai insha Allahu gobe za mu zo. Amma ya yanayin jikin nashi? Jiki da sauƙi sosai Inna. Allah mai iko. Sun yi ta tattaunawa game da ciwon nasa kafin ya sallama da Inna akan zai koma gida. Abubuwan da take sayarwa ta haɗa masa ta ce ya kai wa iyalai, ta raka shi har waje tana godiya. Tare da fatan Allah ya kiyaye masa hanya. Tana dawowa ta fara ƙwala wa Ada kira, shirun da ta ji ya sa ta leƙa ɗakin Talatu. Ta ganta tana shaƙar barci abinta. Labulen ɗakin ta saki ta wuce ɗakinta ta ɗauko buta ta yi alwala ta yi sallah. Haɗa wa Ada makaninta ta yi ta jera mata da ruwan sha a kan tabarma ta je ta ɗora mata ruwan wanka. Sannan ta ɗau mayafinta ta wuce gidan ƙanwarsa Halima ta je sanar mata da rashin lafiyar ɗan uwansu. Kasancewar iyayensu sun mutu duka sai su kaɗai suke rayuwa a garinsu na gado. Ko da ta tashi ba ta ga Inna ba sai ta wuce madafa domin ta duba ruwan zafi. Murmushi ta yi ta ce Allah ya biya ki Innata. To Inna ta san halin Adarta kasancewar tun a yaye take gurinta. Duk rashin ruwa sai ta yi wanka sau biyu a rana, tun Inna tana faɗa har ta gaji ta daina. Don hakan bai hana Ada wankanta ba, shi ya sa ta bar hakan a ɗabi'a sababbe ga Adar. Kuma ta mara mata baya don har ruwa take saya mata na wanka kawai. Shi ya sa Ada fa ko ‘yan uwanta da suke cikin local government ɗin Gimba ba su fi ta da komai ba. A wayonta take sai dai ma ta fi su da wasu abubuwan, musamman ma ɓangaren son aiki da tsafta. Hakan ya sa idan ta je can mahaifiyarta ba ta son ta dawo duma. Wankanta ta yi ta saka sabbin kayanta da babanta ya kawo mata wani hutu da ta zo. Ba ta taɓa saka su ba sai da ta yi sallah sannan ta tsaya cin makani. Mutumin Ada tana yi tana waƙa, ɗabi'ar ‘yan bodin dai, komai sai an masa waƙa.
Makani mutumin Ada, shiga dai shiga dai bakina. Ita kaɗai a gida kamar mayya take ta waƙa tana santi. Adar Inna kenan. Tun da Inna ta sanar da Ada rashin lafiyar babanta take kuka, sai da ta yi nadamar sanar mata, don ta yi rarrashin duniyar nan ta ƙi yin shiru. Baffanta da matarsa da suka dawo daga ƙauyen da suka je ta'aziyya, su ma sun yi ta rarrashinta amma ta ƙi yin shiru. Balle ta ci abinci don ta ce ta ƙoshi ita ba za ta ci ba. Musamman Talatu da take ta farin ciki da dawowar Ada. Ta zage sai rarrashinta take yi don ta ga ribar hakan tun daga yau a ɗakinta. Sai da baffan nata ya buɗe mata idanu kafin ta musu shiru. Sai ajiyar zuciya take yi. Ƙawayenta da suka dinga shigowa gurinta babu wanda ta kula, sai Inna ce take sanar da su matsalarta. Suka dinga jajantawarta mai jama'a har dare matan garin Duma suka kai suna zuwa jajantawa Ada da Inna a kan rashin lafiyar babanta. Wasu sun mata alƙawarin za su zo goben a je. Da wuri suka bar ƙauyen Duma da Inna da ƙannen babanta da kuma mutum huɗu da suka samu rakiyarsu zuwa Gimba. Wai me ma Tun da ta idar da sallar asubahi ko azkar ba ta yi ba ta janyo wayarta ta kunna data. Ta kwanta a kan abin sallarta ta fara duba saƙonninta na WhatsApp. Tana yi tana duba Instagram ɗinta. Nan ma saƙonni take dubawa musamman na waɗanda ta saba da su matuƙa. Ita kaɗai ta hau dariya kamar mahaukaciya har da ƙyalƙyalawa. Tana cikin hakan ya turo ƙofar ɗakin ya shigo. Dawowar shi kenan daga masallaci, tsayawa yana kallon ta cike da mamakin ɗabi'unta. Ya rasa wace irin mace ce wannan mai ƙarancin hankali da tunani, wacce bata san haƙƙin kanta a kanta ba balle na wanda yake tare da ita. Kullum lamarinta gaba-gaba yake yi ba baya ba, a kullum kwanan duniya da takaicinta yake kwana yake tashi a ransa. Ya rasa yadda zai yi ya canza mata miyagun ɗabi'unta da ba su dace da mace musulma ta gari ba. Girgiza kai ya yi ya wuce ta gabanta ya je ya zauna a kan gado. Har ya kwanta sai kuma abin ya cije shi a zuciya. Ganin ta nuna kamar bata san ya shigo ba, chatting ɗinta ta ci gaba da yi. Tana ‘yan maganganu ƙasa-ƙasa na daɗin chatting. Tashi ya yi ya zauna ya ce, "Hafsat." Jin ya kira ta da sunan da baya kiranta da shi ya sa ta juyo. Ta wani haɗe fuska cikin nuna baka isa ba ta ce, "Salman." Ranshi ne ya sosu, wato shi ma bari ta kira sunan shi don ba ta da mutunci. Cikin takaici ya ce, "Wai ke fi sabilillahi wace irin mace ce? Me ya sa kullum kike daɗa shiga jeji maimakon ki shigo gari? Yanzu don girman Allah da asubar nan ke ba salatin Annabi ba, ke ba karatun Ƙur'ani ba, ke ba azkar ba, babu abin da kika tsara wa rayuwarki sai chatting? Ke ko tunani ba kya yi ne, ba ki san kula da gidanki da kanki da duk haƙƙoƙin da suka rataya a kanki ba, duk a kan chatting? Why Hafsat, sai ka ce wadda muka yi auren ƙiyayya. Ke ko hawa kanki chatting ɗin ba ya yi ma? Jiya jiyan nan fa sai da muka yi rigima da ke a kan haƙƙina a matsayina na mijinki, amma kika nuna hira da ƙawayenki ya fi ni. Kin san kamata ya yi ki roƙi gafara ta da ta Ubangijinki a yanzun. Ba wai da sassafe ki ɗora daga inda kika tsaya ba, kin san kuwa a cikin fushin Allah kika kwana jiya?" Kamar ita ce mijin ta daka masa tsawa ta ce, "Ya ishe ka Salman, kar ka kuskura ka ce za ka shiga tsakanina da mahaliccina. A kan mene ne hakan? Kai kullum ba abin da ka iya sai ƙorafi da mita. Ban yi kaza ba, ban yi kaza ba. Jiya ina ce maka na yi ka ban minti 2 in sallami ƙawayena don kar su ce na musu wulaƙanci tunda hira muke mai muhimmi. Ina ba su shawarwari amma ka yi zuciya ka ce ka haƙura, to mene ne laifina? Ni fa Salman kar ka ga ina son ka sosai ka ce za ka taka ni yadda ranka yake so. Wallahi ba zai yiwu ba. Ehe. Ka sakar min mara in yi fitsari in ba ma rashin adalci ba. Kai tun da kake chatting ɗinka na taɓa ce maka don me ko na taɓa bijiro maka da wata maganar haƙƙi? Haba don Allah, kamar muna kotu. Kullum kai kenan maganar haƙƙi haƙƙi. Na fahimci in na biye maka Salman, kafin aurenmu ya cika 2 years na fara tafiya da sanda saboda tsufa. Don kisan gwani za ka min, to wallahi ba zai yiwu ba. Tana gama balbale shi ta masa kallon up and down cikin harara ta ja tsaki ta fice masa daga bedroom ɗin tare da bugo masa ƙofar. Baki buɗe Salman ya tsaya yana kallon yadda take zuba masa bala'i kamar ɗan da ta haifa a cikinta. Buga ƙofarta ne ya dawo da shi cikin hayyacinsa, zama ya yi ragwab a bakin gadon. Ya dafe kansa yayin da ƙwaƙwalwarsa ta cika tab da tunani barkatai. Hawaye ne ya biyo kumatunsa, kalmar da ta faɗa masa daren jiya ce ta faɗo masa a rai.
Lokacin da ya buƙace ta a shimfiɗarta ta ce, kai fa wallahi jaraba ce da kai Salman, kamar ɗan taure. Wannan magana da ita ya kwana tana nuƙurƙusar zuciyarsa. Wai shi Hafsat za ta siffanta da taure? A fili kuma ya ce, to, wai dai ko dai shaiɗanu sun raɓi Hafsat ne? Ya daɗe yana nazarin hakan kafin ya sake cewa zan gwada nemo mata magani in gani. Zuciyarsa ta ce masa in za ta sha? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.